Wata sabuwa, a jiya shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya ba shugabannin ƙasashen AES haƙuri na su yi haƙuri su bar sojojin ƙasashen AES su yi aiki tare da sojojin ƙasar ta Benin domin murƙushe 'yan ta'addar da suka addabi iyakokin ƙasashen. Wannan batu ya ba mutane da dama mamaki a yayin da ƙasar Benin kin ta fitar da wannan sanarwa a ranar jiya Juma'a. Abubuwan da za mu tattauna a cikin shirin namu na yau kenan, za ku ji kuma wasu ƙarin bayanai da wasu labarai na cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Bari mu fara da wannan labari. A ranar jiya Juma'a ne Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine tare da rakiyar wasu mambobi na gwamnatin CNSP suka halarci wani babban masallaci da ke unguwar Francophonie a cikin babban birnin Niamey, inda suka yi sallar Juma'a. Nan ne suka yi amfani da wannan dama domin isar da saƙon shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani na Mobilisation Générale wanda ake ƙoƙarin yi na cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Ga dai yadda lamarin ya kasance a wajen wannan taro wanda aka gudanar, ko mu ce wannan sallar Juma'a. Limamin masallacin ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Ta'ala ya umarce mu da mu yawaita addu'o'i. Allah maɗaukakin sarki sura guda ya saukar a Alƙur'ani yana gaya wa muminai irin albishirin da ya yi musu. Allah ya ce, "Iza ja'a nasrullahi wal fath." Idan taimakon Allah ya zo muku da cin nasara, kuka ci nasara, kuka samu natsuwa, kuka samu kwanciyar hankali, idan Allah ya baku wannan dama, to fasabbih bihamdika wastaghfir, ka yawaita gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka nemi gafararsa. Ko shakka babu, ‘yan uwa musulmi, wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar Nijar, ana samun zaman lafiya yanzu da ci gaba da wato samun jin daɗin rayuwa. Abin da ya kamace mu, mu gode wa Allah, mu kuma yawaita wa shugabanninmu addu'a. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni a bisa yi wa shugabanni addu'a da ya kyautata musu wato zato. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku wato yi wa shugabanninku addu'a, ku yi musu kyakkyawan fata, ku yi musu da'a. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, "Ya Rasulallah, ko ba su kyautata mana ba, ko sun bugi bayanmu?" Annabi ya ce, "Ku yi musu da'a, ku yi musu biyayya." Ko shakka babu, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da jajirtattu wa'inda suke son addini, suke son al'umma, suke son ci gaban al'umma. Ko shakka babu, abin da ya kamace mu, mu yawaita addu'a, mu yawaita neman zaman lafiya ga ƙasarmu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ko da shugaba na ƙungiyar wato Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Al-Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, da bisa sahalewarsa in taho wannan tafsiri wannan ƙasa, sai da ya ƙara jaddada cewa a yawaita addu'a wannan ƙasa, a kuma wato yi abubuwa na kyautatawa wanda zai kawo zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Ko shakka babu, wurin 'yan uwa manyan malamai suka ba mu labarin kyautatawa da mutuntawa da darajtawa da wannan wato gwamnati take da shi kuma take yi ga malamai, ga jagorori, ga al'ummar ƙasa, ga talakawa.
Bayan haka ne kuma Medecin Colonel Major cewa da Garba Hakimi, shi kuma da sunan gwamnati da kuma sunan Majalisar Ceton Ƙasa, ya yi jawabi zuwa ga mahalarta wannan babban taro na sallar Juma'a kamar haka.
To jama'a, ka a gaji da addu'a, kamar yadda malamai suka faɗi, lallai addu'a ita ce makamin musulmi. Kenan addu'a nan da ya zama to kake iya yi ita ce makaminka, to ya kamata ka yi ta addu'a don saboda ƙasa ta zamna lafiya, don saboda burin da shugabanninmu suka sa gaba ya zama to an same shi. Kun sani addini ma da muke yi yana da buƙatar kwanciyar hankali. In babu kwanciyar hankali, to addini yana da wuya. Jama'a, ka a sha da baya, a ci gaba. Yanzu lokacin azumi yake, wata azumi yake, addu'o'i kun san karɓaɓɓi ne da yawansu. A yi addu'a bisa ga kwanciyar hankali, a yi addu'a da zuciya guda, fi sabilillahi, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala shi mai sauraren ɗan adam ne. Insha Allah addu'o'inmu za a karɓa, kuma insha Allah ƙasanmu za mu samu mu ci gaba, a samu burin da aka sama gaba.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa cikin jihohi domin sanar da ku cewa tawagar nan ta majalisar tuntuɓar juna da aka tura a sassa daban-daban na ƙasar nan domin zuwa ganawa da jama'a, tattaunawa da su da kuma gargaɗo su domin su kasance cikin shirin ko ta kwana dangance da tsarin nan na wato ba da kariya ga ƙasar mu Nijar na Mobilisation Générale. Tawagar tana ci gaba da gudanar da wato zagayenta a ƙarƙashin shugabanni daban-daban da aka tura. Abokan aikinmu sun haɗo muna rahoto kamar haka.
Dangane da zagayen da suke yi a cikin jihohin ƙasar nan tamu, babbar tawaga ta mambobin sabon majalisar tuntuɓar juna ta wannan ƙasa tamu ta Nijar, wadda ta haɗa da Nuhu Arzika, Farfesa Sandina na Aisha da kuma Kimba Tahiru, rapporteur na wannan majalisa, da sauran mashawartan, dukkan su sun iso a nan birnin Adar, inda kuma sun ka samu kyakkyawan tarbo daga gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, da sauran hukumomi na bariki da na gargajiya. Tawaga ta mambobin Conseil Consultatif ta kasance a barikin rundunar Sozawa mai lamba 42, inda sun ka samu tarbi na musamman daga shugaban Sozawan jihar Tawa, Kanal Suleiman Sise. Sun isa inda ake aje makamai, an ka hau da tutar ƙasa a cikin al'adu da taken Sozawa, tare da kuma miƙa sakamakon ayyukan da an kai. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, ya musu godiya, barka da zuwa. Ya ce mambobin Conseil Consultatif reshen jihar Tawa suna kama mishi aiki a ko da yaushe, tsaye suke tsayin daka. Su ma daga nasu wajen, tawagan mambobin majalisar tuntuɓar juna ta ƙasa ɗaya bayan ɗaya sun bayyana ma al'umma dalla-dalla sanin mahimmanci menene Conseil Consultatif, kuma sun yi yabon sojoji da al'umma talakawa da cewa mutane su halka da kwana, kuma saboda sozawa su san al'umma talakawa na bayan su 100%. Bayan shi, Tahiru Gimba, rapporteur na wannan majalisa, ya mana ƙarin bayani dalilin zuwan sunan rundunar sozawa mai lamba 42. Mu saurare shi.
Wannan ziyara da muka kama jami'an tsaro dukansu, da soja da jandarmomi daga da sarki da Eaux et Forêts, Douane da su haɗu nan. Abinda mun kama musu goyon baya na ƙasa gaba ɗaya, na jama'a Nijar gaba ɗaya, su san ku ba su kaɗai ba ne, su san uwaye da muke, ubanne da muke, ne da muke, ƙane da muke, muna tare da su dare rana. Kuma shawagin ƙasar da muke nan muna yi yanzu don mu da 'yan ƙasa, mu da 'yan ƙasa da kwana. Kowa ya san ana shiga cikin halin ko ta ɓaci, Allah kiyaye, Allah kare mu. Don su san, mu san, su san in za su ɗauka soja, in za a ɗauka wani za su taimakon su gobe, muna tsaye mu gwada musu za a tsara mutanen da wanda za a yi yara a ɗauke su, a san za a ɗauka su. Kuma mai ƙarfi kuma da tuƙi mai ƙarfi a san za a ɗauka shi a sa cikin tafiya. Don tsaron ƙasa ba har ga soja kaɗai ce ba, 'yan ƙasa duka ya kamata su ba da kai bori ya hau. Yaƙin ga da mun ga shiga ba a samun 'yancin kai ana barci.
Mu jaddada muku a ƙarshe da cewa dai an yi addu'o'i roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashe aminan arziki, cewa da AES, mu da a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta Nijar, Allah ya ba su nasara akan maƙiya, waɗanda kuma sun ka kwanta dama, Allah ya ji kansu ya sa kwance.
Bari mu rufe labarin namu da wannan sanarwa wadda mai magana da yawun shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya fitar a ranar jiya, inda yake cewa muna gayyatar 'yan uwanmu na ƙasar Nijar, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar da su amince sojojinsu su yi aiki da sojojinmu na ƙasar Benin domin magance matsalar tsaron da ta addabi waɗannan yankuna namu. Muna gayyatar su ne domin tabbatar da cewa idan aka haɗa kai ne za a kawo ƙarshen 'yan ta'addar da suka addabi waɗannan yankuna na cikin ƙasashen AES da ma iyakokin ƙasashen namu baki ɗaya. Ya ƙara da cewa idan har ƙasar Nijar tana zargin cewa muna karɓar sansanin sojojin ƙasashen waje, to mun buɗe ƙofa gare su su zo mu zagaye ƙasar tare da mu da su domin su bincika da idonsu don su gaskata cewa babu sansanin sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasarmu. Wannan kowa ya san ƙasar Benin soki burutsu ne take. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya tabbatar da cewa akwai dakarun sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasar Benin, kuma bincike da dama ya tabbatar da cewa akwai su. A wani bincike da aka yi kwanan nan ma wasu sun hango Inda dakarun sojojin suke. Wani masanin siyasa da tattalin arziki na ƙasashen Afirka ɗan asalin ƙasar Faransa, inda ya fitar da wani faifan bidiyo inda yake tabbatar wa duniya da cewa lalle akwai dakarun sojojin ƙasar Faransa a ƙasar ta Benin, inda ya sake tambayar cewa ko menene dakarun sojojin ƙasar Faransa suke yi yanzu a haka a ƙasar Benin. Wannan shine gaskiya abin da ya tabbatar cewa lalle akwai dakarun sojojin ƙasar Faransa a ƙasar Benin. Wannan kawai yana nuna ƙasar Benin tana wani kame-kame ne, wani shirye-shirye mai.